بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء؟ إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan maraice na Alhamis, 3 ga watan Sha'ban a shekara ta 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan gari mai albarka na jihar Katsina, kuma babban birnin wannan jiha, ɗaya daga cikin manya-manyan birane da muke alfahari da su a arewa maso yammacin Najeriya.
Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa wannan jiha albarka. Allah ya zaunar mana da jihar Katsina da dukkan sauran jihohinmu na wannan ƙasa lafiya. Shugabannin da suke jagorancin wannan jiha, Allah ka yi musu jagoranci. Mun haɗu kamar yadda sanarwa ta gabata, na farko don munasaba ta ta'aziyya wadda muke yi wa juna baki ɗaya ta rasuwar babanmu, malami daga cikin manya-manyan malamai a wannan nahiya tamu, musamman bisa karantarwar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan tafarkin magabata na ƙwarai, wato Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Allah Maɗaukakin sarki kai masa rahama. Allah ya sanya aljannar Firdausi ta zamo ita ce masaukinsa. Allah ya haskaka masa kabarinsa. Allah ya albarkaci zuri'arsa. Allah ya sanya hidimar da yawa addini ya zamo sadaka jariya a gare shi. Munasaba ta biyu wanda ake cewa faɗuwa ta zo daidai da zama, shine don buɗe wannan katafaren masallaci da kuma cibiya ta addinin Musulunci, wacce cibiyar Sautus Sunna Charitable Foundation ƙarƙashin babanmu, malaminmu, a Sheikh Yaqub Musa Sautus Sunna ya assasa. Allah ya ƙara masa lafiya, ake jajiberan buɗewa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a buɗe wannan masallaci lafiya. Duk waɗanda suka ba da gudunmawa wajen gina wannan masallaci, Allah Maɗaukakin sarki ya gina musu gida a Jannatul Firdaus, kuma Allah ya sa mu yi tarayya da su a cikin wannan alkhairi. Hakika 'yan uwa, kasantuwata a cikin wannan waje a tare da ku, ya kamata in zamo cikin masu saurare ne ni ba don umarni da aka yi min ba, domin ga babban malaminmu, malami uban malamai, shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya tamu mai albarka, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, yana zaune a tare da mu. Allah ya ƙara masa lafiya. Ga Dr. Ismail Kumo wanda ya gabace ni da dukkan sauran 'yan uwana ɗalibai. Ku da haka da fatan za ku yi min addu'a Allah ya tsayar da harshe na cikin abin da zan faɗa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa in faɗi daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai baki ɗaya. Hakika masallaci abu ne wanda yake da matsayi mai girma mai daraja a addinin Musulunci. Shi yasa za mu ga saboda girmansa da matsayinsa, Ubangiji yake jingina wa kansa shi. Ma'ana ya ce nasa ne, wanda a tsari na Larabci sukan ce da wannan idafatu tashrif, jingina abu dan girman abin, ba wai dan keɓance shi ba. Domin komai da komai da ka sani a duniya na Allah ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke sama da ƙasa na Allah ne. To amma tare da haka sai Allah yake warar waɗansu abubuwan daga cikin nasa ɗin, sai kuma ya sake cewa kaza nawa ne, kaza nawa ne. Kamar taguwar Annabi Salihu, Allah ya ce da ita naqatullahi, taguwar Allah. To haka nan masallaci Allah yake ce da shi ɗakin Allah, tare da dukkanin taguwoyi daman na Allah ne, tare da ƙasar gaba ɗayanta ta Allah ce, da dukkan abin da ƙasar take ɗauke da shi na Allah ne. Amma sai wari masallaci sai ce nawa ne. Me wannan yake nunawa? Girmamawa da darajtawa da martabawa ga masallaci. To wannan ne ya sanya annabawa suka bi sahu Za ka ga cikin abin da annabawa suke ba wa kulawa da muhimmanci a rayuwarsu shine gina masallatai. Idan muka kalli tarihin masallacin Ka'aba, malaman tarihi sun yi maganganu da dama akan masallacin Ka'aba, yaya samuwarsa ta kasance a duniya. Wasu malaman sun ce mala'iku Allah ya turo suka gina shi. Wasu malaman suka ce a'a, Annabi Adamu ne da Allah ya sauke shi a duniya ya sa ya gina Ka'aba. Domin in ka kalli kissar Annabi Ibrahim da gina Ka'aba da Ibrahim ya yi, gwargwadon yadda Ƙur'ani ya nuna, za ka ga Ibrahim ba shi ne asalin wanda ya assasa ba, sai dai sabuntawa ya yi. Domin Allah ya ce wa idh bawwa'ana li Ibrahima.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا
وطهر
وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah ya ce wa idh bawwa'ana, tuna yayin da muka nuna, li Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, makanal baiti, wajen da ɗakin yake. Kaga ya nuna akwai ɗakin, da haka aka zo aka nuna masa ga inda ɗakin yake. Wanda da wannan ne malamai suke haɗa tsakanin ita wannan aya da take cikin Suratul Hajji da kuma ‘'yar uwarta cikin Suratul Baqara. Ta cikin Suratul Baqara tana nuna Ibrahim ya gina. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id, tuna yayin da Annabi Ibrahim yake daga harsashi, min albayti, na ɗaki, ɗakin ana nufin Ka'aba, wa Isma'ilu, da ɗansa Isma'il. Kaga ya nuna mana Ibrahim ya gina, ɗansa Isma'ila ma ya gina. To shine Allah ya ce a tuna mana yayin da suke wannan gini. To cewa sun gina, shin yana nufin da babu? Idan ka ɗauko waccan aya ta cikin Suratul Hajji tana nuna akwai, kenan kaga ginin ba na assasawa ba ne, na sabuntawa ne. Kuma shi yasa ma zaka ga a Qur'ani Allah yana kiran masallacin Ka'aba da Baitul Atiq, ɗaki ‘yantacce. To me ake nufi da ‘yantacce? Malaman tafsiri suka ce wanda aka ‘yanta shi daga ruwan tufa na bai ci shi ba. To shi kwa tarihin ruwan tufana ai kafin Ibrahim ne, zamanin Nuhu aka yi tufana, tun ba a haifi Ibrahim ba. Da haka ɗakin Ka'aba akwai shi kafin Ibrahim alaihi salam. Da haka Ibrahim da ya zo sabunta shi yayi. To wannan ya nuna maka annabawa suna ba wa gina masallaci muhimmanci, ko dai ta fuskar assasawa ko ta fuskar sabuntawa. To haka nan inda za ka ɗauki tarihin masallacin Ƙudus, shi ma za ka ga an ce annabawa ne suka gina. A wani ƙaulin an ce Annabi Dawud ne ya gina, a wani ƙaulin an ce ɗansa Sulaiman ne ya gina, da makamantan haka. To haka idan ka ɗauki masallacin Madina, masallaci mai daraja ta biyu, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya gina shi, ya sayi filin da kuɗinsa kan ya sayi filin gidansa na zama. Sannan sahabbai sun ce za su ba wa Annabi kyauta filin, ya ce a'a, zan siya da kuɗina, faminuni biha idikum, ku gaya min kawai nawa ne kuɗin filinku. Me yasa Annabi ya ƙi karɓar kyautarsa ya siya da kuɗinsa? Don ya koyar da al'ummarsa ne. Kuma mu lura da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sayi filin gina masallacinsa, a lokacin fa yana ɗan gudun hijira, ba yi da ko gidan zama. Amma saboda mahimmancin masallaci, a sunnance masallaci sama yake da gidan kwana. Annabi ya gabatar da gina masallaci sama da gina me gidan kwana. To.
Sannan lokacin da aka zo za a gina wannan masallaci mai albarka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ake ginawa. Sahabbai suka zo suna taya shi. Daga cikinsu akwai masu ɗaukar bulo ɗaiɗai, akwai masu ɗaukar bulo bibbi saboda ƙwazo. Ana wannan ginin, Annabi yana yin waƙa ta salon rajaz, kamar ka ce waƙar aikin gayya. Annabi yana: "Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, faghfir lil ansari wal muhajira." Allah, ba wata rayuwa sai rayuwar lahira. Allah, ka gafarta wa mutanen Madina, ka gafarta wa mutanen Makka. Sahabbai kenan. To su kuma suna cewa: "La in qa'adna war rasulu ya'malu la dhaka minna al-amalu al-mudallil." Ba yadda za a ce Annabi yana ginin masallaci, yana ɗaukar bulo da hannunsa mai albarka, mu kuma a ce mu zauna. Abinda wannan yake nunawa, sunna ce duk isakka, duk birin ƙasarka, ka shiga a yi hidimar masallaci tare da kai. Shi yasa dukkan wani mai mulkin da Allah ya haska masa wannan, to Allah ya so shi da alkhairi. Duk mawadacin da Allah ya haska masa wannan, to Allah ya so shi da alkhairi. Duk malami mai da'awar da Allah ya haska masa wannan, to Allah ya so shi da alkhairi. Kai haka talakan ma da bai da komai ya shigo a hidimar masallaci da shi gwargwadon abin da yake iyawa, to Allah ya so shi da alkhairi. Saboda Allah subhanahu wata'ala da kansa yayi shaida ga masu gina masallaci, ya ce su ne shiryayyun bayi kuma su ne cikakkun masu imani. Kamar yadda kuma ya kushe dukkan wanda baya hidimta wa masallaci irin hidimar shari'a, irin hidimar da addinin Musulunci ya ce a yi, wacce sunna ta koyar, to wannan za ka samu ba akan tafarki madaidaici yake ba, kuma lallai za ka samu zuciyarsa akwai sofa ne na shirka. Allah ya ce: "Inna ma ya'muru masajidallahi."
إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة
وأقام
وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ya ce: "Innama adatu hasrin tarfa'ul mubtada wa tarfa'ul khabar." Kadai ya amuru masajidallahi, masu raya masallatan Allah, man amana billahi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, suka yi imani da ranar lahira, wa aqama salata, suke tsayi da sallah, wa ata zakata, suke ba da zakka, walam yakhsha illa Allah, kuma ba sa tsoron kowa sai Allah. Sai Allah ya ce: "Fa asa ulaika ay yakunu minal mutadin." To tabbas waɗannan su ne shiryayyun bayi. Imamu Qatada ya ce: "Asa min Allah wajiba." Idan Allah ya ce asa, to yana nufin tabbas, kamar yadda ya ce: "Asa rabbukum ay yarhamakum."
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce: "Asa rabbukum", tabbas Ubangijinku ya kusata, ay yarhamakum, zai ji kanku. To da haka dai Allah ya ce: "Fa asa ulaika ay yakunu minal mutadin." Lalle masu wannan hidima su ne shiryayyun bayi. To kaga kwa kai in kana da hankali da tunani, ba ka so ba a ce da kai baka cikin shiryayyun bayi. In kana da hankali da tunani, ba za ka yi sakaci wannan dama daga raɓasa ta wuce ka ba. Ina mamaki da takaici na mai mulkin da zai mulki ya ƙare bai taɓa gina masallaci ba. Wannan asara ta ƙare masa. Ina mamaki da takaici na mawadacin da yake da gidaje amma a ciki bai taɓa gina masallaci ko ɗaya ba, bai taɓa ware wani ya ce a mai da shi masallaci ba. Wannan ba ƙaramar asara ba ce ba. Kai ina takaici a ce malamin addini a ce bai gina masallaci ba, wannan ko shakka babu abin takaici ne. Kai ina mamaki da takaici a ce ɗalibin ilimi, ko da baka da ko sisi, Amma a ce ka yi baya-baya wajen hidimar masallaci domin ka rasa wannan garaɓasar, kuma ka jefa kanka cikin babban zargi. Ubangiji maɗaukakin sarki yana magana a game da ‘yan hannun hagu waɗanda su ba su shiga hidiman masallaci ba, sai Allah ya kushe su, ya zarge su, ya ce ma kana lil mushrikina ay ya'muru.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Allah ya ce ma kana lil mushrikina, ba zai yi ba ga mushrikai, ay ya'muru masajidallahi, su raya masallacin Allah, ba za su iya ba. Shi mutum in dai akwai shirka a tare da shi, to hidimar masallaci ta fi ƙarfinsa. Wani zai iya cewa to ya aka yi mutanen Makka suka gina Ka'aba? To malamai suka ce imara iri biyu ce, akwai al'imaratul hissiya, akwai al'imaratul ma'anawiyya. Sannan kuma akwai abin da ake kira da al'imaratul shar'iyya da al'imara Allah shar'iyya. Akwai imara rayawa wanda ido ke gani, akwai imara rayawa wanda ido baya gani, sannan akwai rayawa wacce shari'a take nufi da rayawar da ba ita shari'a take nufi ba. Kafiri mushriki ba zai taɓa iya raya masallaci irin rayawar da shari'a take so ba. Saboda me? Saboda jigon abin da ake raya masallaci da shi shine tauhidi, to shi kuma ba yi da shi. Shi yasa mushrikai da suke tutiyar suna raya masallaci, su ne ma'abuta masallaci. Sai Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti, abinda suke cewa fa suna yi a gindin ɗakin Ka'aba da sunan sallah, ƙarya ce, ba ita ce sallar da Allah yake so ba. Muka'an, tafi ne, wa tasdiya, da feduwa, fito da buga hannu. To kaga ba irin wannan rayar Allah yake nufi ba. Shi yasa ya ce a lahira za a ce fazuqul azaba bima kuntum takfurun, ku dandana azaba da abin da kuka kasance kuna yi a masallatayar Allah na kafirci, na sabawa Allah. Allah ya ce ka ai shirka a masallaci, kun mai da masallaci matattarar shirka. Allah ya ce a natsu wajen ibada, fa idza ma'anantum faqimus sala, kun mai da masallaci sansanin wajen sheke aya, ba magana natsuwa. To da wannan ne a gurguje malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce akan yadda ya kamata a raya masallaci. Akwai Dr. Muhammad Ahmad Malo wanda ya yi littafi mai suna Kaifa Nu'idu lil Masjidi Makanatahu, ya za mu mai da masallaci yadda yake kamar yadda annabi ya assasa shi. Mu dawo ƙasar Hausa, dan Allah, kafin bayyanar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, masallatai a ƙasar Hausa yaya suke? Mai farar riga baya zuwa da ita masallaci. Saboda me? Saboda ƙazanta. Zaka ga a masallaci an zo an kinkima makara. Kai da aka ce a samu nutsuwa a yi sallah, ta ya za a yi a nutsu ka nutsu ga makara a gaban ka? Za ka je ka tarar da masallatan sai tsofaffi, yara ba sa zuwa. Za ka je ka tarar da masallaci ya zama sansanin ƙwari, gizo-gizo ya zo ya yi gida, shazumami ya yi nasa gidan, kai wani lokaci har ƙudan zuma za ka ga ya zo ya yi ɗaki a masallaci. Kuma har yanzu a wasu wajajen za ka tarar akwai irin haka, amma fa ga wancananka ba ga mu ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu yadda za a tsabtace masallaci. A hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi bina'il masajid fi duri.
Annabi ya yi umarni a gina masallatai a tsakankanin gidajen kwana, wa an tunazzafa wa tutayyaba, kuma a rinka tsabtace su ana fesa musu turare. Masallatan Ahlus sunna kenan. Qur'ani ya kira masallaci da suna ɗayan uku, kowanne aka gaya wa masallaci ba a yi laifi ba. Qur'ani ya kira masallaci da musalla. Wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nas.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Qur'ani ya kira masallaci da suna Baitullahi, ko ya ce baitan ko buyutan. Inna awwala baiti.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Wa ahidna ila Ibrahim.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Fi buyutin.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Wa anna al-masajid.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waɗannan a matsayin misalai sunaye ne na masallaci, ko ka ce da shi musalla, domin da Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riki wajen sallah a daidai inda maqamu Ibrahim yake. Da haka kaga kenan masallaci musalla ne, ala wazani maf'al, ana nufin makanas sala. To haka nan masallaci ana ce da shi bait, ɗaki, ana nufin ɗakin Allah. Shi yasa a hadisai masu tarin yawa manzo Allah ya ce man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil janna. A wani ruwayar man bana lillahi baitan, duk wanda ya gina wa Allah ɗaki ko ya gina wa Allah masallaci, shine dai ɗakin, to shi kuma Allah zai masa sakayya, zai gina masa gida a aljanna. Da haka masajid buyutullahi ne. To sannan Allah ya ce wa annal masajida lillah, ku sani masallatayya na Allah ne. Masajid jam'u masjid ko masjad, ala wazani maf'il ko maf'al, bi ma'ana makana sujud ko alata sujud. To waɗannan masallatai da Allah subhanahu wata'ala ya jingina wa kansa dan ya girmama kuma dan ya kwaɗaitar wajen a hidimta musu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya zo da tsari da zanen yadda za a gina masallacin. Ƙur'ani ya kira masallaci ɗakin Allah, ya kira masallaci musalla, ya kira masallaci masallaci, amma bai gaya mana ga yadda za a gina masallacin ba, ga inda masallacin zai kalla ba. A'a, ya ce dai ga inda za a kalla idan za a yi sallah, kuma ga yadda sahun sallah zai kasance ba. Ƙur'ani duk bai faɗi wannan ba. Ga inda liman zai tsaya in za a yi sallah ba, ga inda mamu za su tsaya ba in za a yi sallah. In limamin mamunsa maza ne da mata, ba a faɗi ga inda mazan za su tsaya ba, ga inda matan za su tsaya ba, tare da Ƙur'ani ya ce mata ma su yi sallar jami'i, domin umarnin warka'u ma'ar raki ne ya shafi maza da mata. In ma baka gane ba, sai aka ware Maryam aka ce warka'i ma'ar raki, in ki sallah tare da masu sallah. To ana nufin ta zo ta tsaya kafaɗa da kafaɗa da maza? Sunnar manzo Allah duk ita ta zo da wannan bayanan. Da haka ina wanda yake cewa shi ba ruwansa da hadisai? Me yasa ka gina masallacinka kai wajen tsayuwar liman shine mihrab, wanda Qur'ani ya kira mihrab? Me yasa limamin ka yake shigewa gaba, mamunsa su tsaya a baya?
Me yasa in kana sallah da mata a masallacinka, tunda Qur'ani ya ce mata ma su yi sallah da masallata, kake kai matan su tsaya a can baya? Wannan duk sai ka neme shi a sunna. Ashe kegen kaga dole uwan naki. Ba yadda za a yi ka iya fahimtar Qur'ani sai ka hada da me? Sunna. Domin abu guda biyu ne wanda ba a raba su, irin abin da Bahaushe yake cewa ba a raba hanta da jini. Da wannan damar nake amfani da wannan dama ga ni a jihar Katsina, nake addu'a ga mai girma gwamnan jihar Katsina. Allah ya ƙara wa gwamna lafiya. Yana daga cikin abin da gwamna zai wa kansa adalci, ya wa al'ummarsa adalci. Allah ya yaba masa da wannan adalci akan adalcin da yake yi, na shine a rarrabe tsakanin tsaba da tsakuwa. Kar ku yadda Katsinawa na duk ɗakin kara, kunya gare ku, ba ku da tsoro. Kar ku yadda fa Kanawa su yi muku fal. Kanawa suna kirari suna cewa ko da me ka zo, to har yanzu ni ban yadda ba a nan. Ina son mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi irin abin da jihar Kano ta yi na duk wanda ya yi da'awa kuma musulmi ‘yan uwansa suke da ja a kan da'awarsa, a zo a haɗu don a rarrabe tsakanin tsaba da tsakuwa. A sanya alkawarin haɗuwa tsakanin mu da su. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Kuma muna kyautata wa mai girma gwamnan jihar Katsina, gwamna mai albarka, gwamna mai karsashi, insha Allah zai yi wannan. Ba don komai ba, don a ceci addinin mutane. Shi kansa wanda yake da'awar don a taimake shi, domin idan akan gaskiya yake sai ya daɗa me riƙe gaskiyar. Idan kuma da gaske gaskiyar yake nema, sai ta bayyana aka nuna masa abin da yake yi kuskure ne, ga gaskiyar, shi ma an taimake shi, sai a dawo da shi kan daidai. Kuma dan a ceci talakawa masu son Allah, masu son manzan Allah soyayya ta gaskiya, waɗanda ake ruɗarsu da waɗansu abubuwa, amma sakamakon imaninsu da faɗawa da suka yi hannun 'yan sarin addini suke cutar da su. Da haka yana daga cikin abin da lallai lallai idan gwamna ya yi zai aje kyakkyawan tarihi ɗoriya akan wanda yake da shi. Allah ya ba shi ikon yi. Ya ‘yan uwa masu albarka, masallaci yana da hidindimu da yawa kuma yana da haƙoƙi a kanmu. Yana daga cikin hidindimun masallaci mafi girman hidimar yin abin da shi Allah ya ce a yi a cikinsa. Kar a gina masallaci ya zama ana yaƙar Allah a masallacinsa, domin wasu sun taɓa yin haka, kuma Allah ya ja kunnen mutane akan haka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya gaya mana waɗanda suka gina masallaci don su yaƙi Allah. Allazina ko wallazina ittakhadhu masjidan diraran.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. أفمن أسس بنيانه لا تقم فيه أبدا.
La taqum fihi abada.
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Ubangiji ya ce wallazina a ƙira'ar Nafi'u, allazina a ƙira'ar Asim ibn Abin Najud al-Kufi, dukkanin su ƙira'o'i ne mutawatirai, da kuma waɗanda kaga ɗoriya akan bayanin da ya gabata a baya kenan, ko kuma ya zamo isti'inafi ne, allazina lalle waɗanda ittakhadhu masjidan suka riki masallaci diraran wajen cutarwa. Ashe kenan masallaci yakan iya zamowa wajen me? Cutarwa, a madadin wajen me? Amfanarwa. Domin me kishiyar cutarwa? Amfanarwa. Allah yana so a gina masallaci ne dan amfani ba dan cutarwa ba. Mafi girman amfani a duniya shine ɗora ɗan adam akan tauhidi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a ayoyi da dama wanda ba sai mun koma baya ba yana gaya mana a gina masallaci dan tauhidi, a gina masallaci a kaɗaita Allah, a gina masallaci kada a sanya wa Allah kishiyoyi a cikin waɗannan masallatai. To da haka mafi girman cutarwar da za a yi wa ‘yan adam, mafi girman cutarwar da za a yi wa Allah shine a gina masallaci amma a rinka kiran wani ba Allah ba a cikin masallacin. Sawa'an ko da annabi ne kake kiransa da sunan kishiya ga Allah, ko kake roƙon abin da ba a roƙa a wajen kowa sai a wajen Allah, a wajen annabi, ko a masallaci kake haka, to kana cutar da Allah, kana cutar da shi annabin, kana cutar da muminai. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa cikin manya-manyan ayyukan da ta fice da su gina masallatai, sannan da tsare tauhidin Allah a cikin waɗannan masallatan. Ba mu da wata rigima da ta wuce wannan. Duk inda ka ji ake rigima da mutu akan wannan ne. Kuma wannan shine abin da in ka koma baya a tarihi zaka ga a kansa ne aka yi ta rigima da annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta ɗauki ba daɗi da mutanen Makka akan masallacin Ka'aba, dan su sun dage sai sun yi shirka a ciki, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dage sai an yi tauhidi a ciki. Har sai da Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani mushrikai najasa ne, daga yau kan su sake zuwa masallaci. Me ake nufi da najasa? Shirkar da suke yi, domin najasar su ba najasa bace hissiya, najasa ce ma'anawiya, daudar zuci ta wannan shirkar da suke wa Allah. Manzo Allah ya shiga garin Makka shekarar da ya fito Makka, ya tarar da a cikin Ka'aba akwai gumaka guda 360 ciki da waje. Manzo Allah ya shiga da kwagirinsa yana jan gumakan nan yana rusa su, wanda daga cikin gumakan nan akwai na Annabi Ibrahim, akwai na Annabi Ismail. Manzo Allah yana karanta wa qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. To da haka wannan shine mafi girman abin da ake gina masallaci dan shi, dan kadaita Allah da bauta da kuma kore masa shirka, da karantar da al'umma dan su san hadarin shirka, da karantar da al'umma dan su san girman tauhidi, kuma su san dan shi ne Allah ya saukar da littafi, dan shi ne ya aiko annabawa, kai ita kanta duniyar dan wannan ne Allah ya gina ta. Dan adam baki ɗaya dan yayi tauhidi Allah ya samar da shi a doron ƙasa. To sannan ya ƴan uwa, masallaci akwai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tsara za a gudanar a cikin su na ibada. Kama daga fitowarka daga gida har ka zo masallaci, sunna ta koyar da kai abin da za ka yi. In ka zo za ka shiga masallaci akwai addu'ar da ake yi, in za ka fita akwai addu'ar da ake yi, in za ka shiga akwai kafar da ake shiga da ita, in za ka fita akwai kafar da ake fita da ita. Wannan yake nuna mana cewa ashe kenan muna da buƙatar mu je mu yi karatu, muna da buƙatar mu je mu san waɗannan ladubba, mu san waɗannan ƙa'idoji, mu san waɗannan dokoki, sannan kuma mu tsare su. Da wannan ne masallatanmu suke bambanta da wancananka, waɗanda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaskata a kansu. Ƙoƙarin kishiyanta da gasa wajen gina masallaci, amma ba don tabbatar da manufar masallatayyan ba. Za ku ga sau da dama duk inda Ahlus sunna suka je suka yi masallaci don su assasa tauhidi da karantarwa da ilmantarwa, Sukan je su kishiyance su, amma kuma kaico ba sa yin abin da shi ne dan shi aka gina masallaci. Da yawan masallatan nan nasu za ka samu ana yin shirka a ciki. Ba muna faɗa ba ne don kunyatawa, a'a, muna faɗa ne don hannunka mai sanda. Yanzu za ka ga an je ana yin abubuwa na bida'a, a sa ƙatoton ƙyalle a kewaye, kuma dole ne fa, ina magana ne da masu ilimi, ba bi ta zaizai ba, dan da yawan bi ta zaizai ba su san wannan abin da za a faɗa ba. ‘Yan ja muka kai mu ne ko da rarrafe ma dawo, wanda kuma addini ya fi ƙarfin wannan. Sharaɗin wazifa, kamar yadda shehunnan ɗariƙa Shehu Tijjani ya faɗa, daga ciki dole ne ka halarto shehunka, ka yarda Shehu Tijjani yana zuwa ya zauna akan wannan ƙyallen, wai Annabi ma yana zuwa ya zauna akan wannan ƙyallen, wai Shehu Ibrahim ma yana zuwa ya zauna akan wannan ƙyallen. Sannan shehun da shi ya baka ɗariƙa, sharaɗi ne in za ka yi lazumin ɗariƙa dole sai ka halarto shi, kana ganin gashi a gabanka, ma'ana ka yi masa ikhlasi kenan, irin abin da Annabi ya ce mi wa Allah: an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu. To amma su shehu ne ake cewa su yi wa, kuma a masallacin Allah. Wani ɗan siyasa ya taɓa bani labari, ya ce, "Malam, sai dai ku yi haƙuri, mu kun san harkar mu, ko ina zuwa muke yi." Ya ce, "To amma wata rana an taɓa gayyata ta wai zikirin ƙasa." Ya ce da aka je aka sa wannan ƙaton ƙyallen, sai na taɓa wani a kusa da ni, na ce, "Wai an ce fa akan nan akwai Annabi, akwai Shehu Tijjani, akwai Shehu Ibrahim, haka ne?" Za su yi dariya, ya dafa shi, ce, "Kar kai dariya." Ya ce, "Kawai yadda za ka yi mana ɗan jakaji." Kaga wannan abu ba addini ba ne. Wallahi summa tallahi, yin wazifa a masallaci da wannan sharuɗan na wazifa da aka faɗa a cikin littattafan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wallahi sanya wa Allah kishiya ne, kuma a ɗakin bautar Allah, tare da Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u.
إن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce wa annal masajida lillahi, kuma ku ji ku kiyaye, masajid, masallatai, lillahi, na Allah ne shi kadai, fala tad'u ma Allahi ahadan, ai fala ta'budu ma Allahi ahadan, kar ku yadda ku bauta wa wani tare da Allah a cikin su, domin addu'a hiyal ibada. To mu dawo wajen wancanan ka, su kuma ɗaya ɓangaren, wanda su kuma DJ suke sosai a masallaci, sosai DJ suke a masallaci. Kaga mutum da shiga ta kamala a zahiri, an ɗaura rawani, an sha alkyabba, amma an kaɗa masa ganga yana rini yana tsalle, kuma a cikin masallaci. Masallacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada a yi sallah sai da natsuwa, ma'ana dole masallaci ya zama ne cikin natsuwa. Imamu Malik ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Huraira ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo masallaci nasa mai albarka, sai tarar sahabbai suna karatun Qur'ani, amma muryarsu sama-sama, wancan a gefe yana yi ya ɗaga murya, wancan a gefe yana yi ya ɗaga murya, wancan a gefe yana yi ya ɗaga murya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gaba inda mumbari yake, sai ya ɗaga murya, muryarsa mai albarka, ya ce ayyuhan nas, sai duk mutane suka saurara. Sai ce innal musalli yunaji rabbahu, ku sani duk fa mai sallah ganawa yake da Allah, fala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qira'a, kada shashin ku ya rinka daga wa shashi murya da karatun Qur'ani a masallaci. Tare da mutum yana da damar ya daga murya wajen karatun Qur'ani, amma sai in ba a masallaci ba. Shi masallaci sibgarsa daban take, saboda masallaci ba naka ne kai kadai ba, waje ne wanda mutane da yawa suna da haƙƙi a cikinsa.
Da haka dole ne in ka zo ka kiyaye ladubban masallaci. To dan Allah, karatun Qur'ani ma manzo Allah ya ce kar a daga murya da shi sama da buƙata a cikin masallaci, dan kar ka hana wani nasa karatun, ka hana wani sallah, domin wani idan yana sallah kana daga masa murya da karatun Qur'ani ba zai iya sallah a natsa ba. To sai a ce kuma wani ya zo ya buga kalangu a ciki. Duk sunan da zaka gaya mandiri gaya masa, amma kalangu ne. A yanzu ana kaɗa shi baka gani, da amansa da aman kalangu me bambanci? Ba yi da wani bambanci. Sai a yi maka dabara ce ai shi ba a cewa kaɗawa, wai sai dai a ce shafawa. In ana shafawa ba za ka ji ba, shafa ɗin ka ji za ka ji. Har ya shi shi ma ya san ba shafawa yake ba. Da haka mu gaya wa kanmu gaskiya kafin mala'iku su zo su gaya mana. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Da haka wannan ƙungiya mai albarka, idan kuka ji tana wa'azi, shi wa'azi a ɗabi'arsa haka yake. Dole ne idan ka faɗi gaskiya sai wani ya ji ka ɓata masa, sai dai zai iya maka shari ya ce ka zage shi, ko da baka zage shi ba, domin shi a wajensa zagin shine an gaya masa abin da zuciyarsa ba ta so. Amma ba wani malami daga cikin malaman Ahlus sunna, musamman na wannan ƙungiya mai albarka, da zai kira wani ya kunduma masa zagi. Wannan ba ɗabi'an mu bace ba, babu ma wannan a cikin wa'azi. Amma mu kuwa muna da hujjoji sama da shurin masaki inda ake kiran sunan malamanmu ake zagi tuntun tale-tale. Laifin ɗan izala ya ce a daina bid'a, laifin ɗan izala ya ce a yi tauhidi, shikenan, kar ka daɗa kar ka rage. Kuma wannan shine laifin da annabawa suka yi wa duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka sun ce zagin iyayen gijinsu yake. Kawo mana kalmar da annabi ya taɓa yi ta zagi. Bal ma ca yake laysal mu'minu bid-da'an wala la'an wala fahash wala baghi. Cikin shaidar da Allah ya wa manzo Allah har a cikin littattafan da suka gabata, hayaniya ma da hargowa ta mutane ta yau da kullum manzo Allah baya yi, ballanta na zagi. Laysa bi fadlin wala ghalidin wala menene sakhabin fil aswaq, la yujzi'u bis-sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yasfah. Shi wannan ita ce ɗabi'arsa. Amma da ya faɗi gaskiya suka ce zagin mu yake yi, ai bata iyayen gijin mu yake kaza da kaza. To wannan ba abu baƙo ba ne dan an ce da kai kayi zagi, ko da baka zagi kowa ba, gaskiyar ita ce zagin. Shi a kunnen wanda baya son gaskiya, gaskiya sunanta me? Zagi. Da haka muna faɗar wannan ne bisa ga ka'idar mi wa junanmu nasiha, bisa ga ka'idar mu gaya wa junanmu laifin junanmu don mu gyara. Haka Allah madaukakin sarki ya umarce mu, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mafi alkhairin mutane shine mafi amfani ga mutane. Wallahi babu amfani a duniya da ya kai a ce da kai ka gyara alaƙarka da Allah. Babu amfani a duniya da ya kai a ce ka yi abin da shi ne sanadiyyar tsirarka gobe kiyama, shi ne tauhidin Allah. Babu amfanin da ya kai a ce da kai ka guji shirka, wanda shirka ita ce mafi girman laifin da aka saba wa Allah da ita, kuma shi ne laifin da duk yalwar rahamar Allah ya yi alkawarin mai ita ba zai shiga aljanna ba. Kai ba wai gama garin mutane iri na ba, ko ulul azmi minar rusuli suka yi shirka, Allah ya ce ba zai ƙyale su ba. Walaqad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillah.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce walaqad uhiya ilayka, haqiqa mun yi wahayi a gare ka, wa ilal ladina min qablik, kuma mun yi wahayi ga annabawa da manzannin da suka gabace ka, la in asharakta, inda zai yi kai kanka a ce kai shirka. Wannan shine abin da ake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ma'ana lissafin daga sama Allah ya ɗauko. Kaga dai fiyayyen annabawa, cikamakin manzanni, sallallahu alaihi wa sallam, Amma Allah ya ce ko da kai ne za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, sai aikinka ya lalace, wala takunanna minal khasirin, kuma sai ka zama cikin asararrun bayi. To dan haka balillaha fa'bud, Allah kadai zaka bautawa, wa kun minash shakirin, kuma ka zama cikin bayi masu godiya. Mafi girman godiya shine tauhidi, kamar yadda mafi girman butulci da kafirci shine shirka. Ya ƴan uwa masu albarka, Allah ya raba dama a hannun bayinsa. Wani Allah ya bashi damar da zai ba da filayen da za a gina masallaci, wani Allah ya bashi damar kuɗin da zai gina masallacin, wani Allah ya bashi ƙur'anin da zai zo ya limanci mutane salloli a masallaci, wani Allah ya bashi ilimin da zai zo ya sa littafi ya karantar a masallaci, wani Allah ya bashi ƙarfin da zai yi agajin tsaro na kayan mutane idan suna sallah don su samu nutsuwa su yi sallah a masallaci. Nemi kanka a wani aji kake. Dole kai ma akwai ajin da zaka iya ba da gudunmawa. Idan ba za ka iya ba da fili ba, ƙila za ka iya gini. Idan ba za ka iya gina duka ba, ƙila lokacin da ake gini za ka iya ba da buhun siminti. In ba za ka iya wannan ba, ƙila za ka iya zuwa da ƙarfinka ana yin aikin tare da kai. Ƙila in duk baka da lokacin wannan, ƙila kai mahaddacin Ƙur'ani ne, zo ka rinƙa karantarwa a masallaci, zo ka rinƙa jagorantar mutane sallah a masallaci. Idan duk ba wannan ba ne ba kai, ƙila kana da damar da za ka siyo tsintsiya ka kawo masallaci don a rinƙa shara. Ƙila kana da lokacin da a sati ɗaya za ka zo ka share masallacin unguwarku, ƙila ka wanke ban ɗakin masallacin unguwarku, ƙila ka kawo oman da za a rinƙa wankewa. To amma wani za ka samu duk cikin wannan ajin, tare da yana da ajin zai shiga ya ƙi shiga, bal a madadin haka sai ya shiga aji kishiyar wannan. Abin takaici, a cikinmu ne ake samun ɓarayin masallaci. Su ba inda suka zaɓi ma su yi sata sai a masallaci. Jira yake masallata su zo da takalmi mai kyau ya ɗauki. Shi yasa da yawan mutane yau ka kore su daga zuwa sallah saboda gudun kar su zo ka sace musu takalmi. Wani ba abin da ya sani a masallaci sai dai ya zo sallah ya jona caji ya lalata soket ya yi fitarsa, ba ruwansa. Wani ya zo ya sace wayan mutane a masallaci. Kai, wani abin da zai baka takaici, ga masallaci nan masha Allah tabarakallah, ban ɗaki ko na gidansa bai kai haka ba, kuma an tanadi ruwa, amma saboda tsabar fitsara zai zo ya yi ba haya a masallaci, ya ɗebi ruwan a masallacin akwai ya wanke ba zai ba, haka zai fita ya bashi. Wai shin da gaske ne kwa Bahaushe da yake cewa masallaci ɗakin Allah ne manufarsa girmamawa ba wulaƙanta ba? Na dai gaya mana a baya, su Larabawa in suka ce kaza na Allah ne girmamawa ce, idafatu tashrifin ne. Amma mu tawayi gari fa idan Bahaushe ya ce maka kai kayan Allah ne, yana nufin na banza ne. Abin da zai nuna maka haka aikinsa, kayan Allah ai na annabi ne, mana na banza ne. To wallahi mu kiyaye kanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nuna min ladaddakin al'ummata, kai hatta tsinke da zaka ɗauke daga masallaci sai da aka nuna min yana da lada. Me wannan yake nufi? In dai ɗauke daidai da tsinke daga masallaci a fita da shi akwai lada, to shigo da shi kuma akwai me? Zunubi. In dai kwakwalwarka tana aiki, wannan shine abin fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ci albasa ko ya ci tafannuwa kar ya zo masallaci. Saboda me? Saboda mala'iku suna nan a masallatai, kuma mala'iku suna cutuwa da irin abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. In ka ci albasa ba a yadda ka zo masallaci ba, dan me? Dan kar ka cutar da masallaci. Kuma masallacin nan ba wai mutum kaɗai ba, har akwai mala'ika. Abin da wannan yake nunawa, duk wani abu da zai iya cutar da wani a masallaci ba a san sa, ba a san sa. In duk abin da zai amfanar a masallaci za a samu lada, to ka sani duk kuma abin da zai cutar za a samu ne zunubi. To mu kiyaye, mu kiyaye. Manzo Allah ya ce iyyakum wa muhaqqiratiz dhunub, a hirɗinku da wulaƙantar da zunubi. Sau da dama kana ganin yo menene dan na zo masallaci kawai na ɗan karkaɗe takalmi na a ciki, to menene dan na zo na shiga ban ɗakin masallaci kawai ban yi flushing ba, to menene? To kakka raina wannan, in ba kai wasa ba sanadiyarsa sai Allah ya saka a wuta.
La tahqiranna min adh-dhunubi saghiraha wa kabiraha innal jibala min al-asa. Kar ka raina zunubi ƙarami ba ko babba, ka sani manya-manyan duwatsu tsakoyi ne suka taru suka gina su. Daka da ƙaramin zunubi sai abu ya taru sai ya zama babban zunubi. Daka ya ƴan uwa masu albarka, mu kiyaye dukkanin wani abu da zai haifar da cutarwa a masallaci. Da wannan nake jan hankali, ina tsofaffin ƴan boko, tare da dukkan girmamawa, waɗanda suke zamowa annoba a masallatai, ƴan kwamiti kenan. Wallahi ku ji tsoron Allah. A gina masallaci ana ganin ku dattawa don ku zo ku samar da kyakkyawan yanayi, ku rinka sulhu tsakanin al'umma, ku rinka ganin yara a unguwa waɗanda iyayensu suka mutu ba sa zuwa makaranta, ku rinka haɗa taimako ana kai su makaranta. A matsayin ku na gogaggun 'yan boko da kun yi gwagwarmayar rayuwa, ku rinka ganin yaran unguwa waɗanda suke da ƙwazo, kuna sama musu aiki. Abokan zaman mu kiristoci fa, za ku ga daga masallatansu ake sama musu ofa na aiki. Coci sai ta haɗa kuɗi ta je ta samo aiki, ta zo ta rinƙa rabawa 'yan coci. Amma mu kun zo kuma yin mana da masallatai rigima. Jiya jiyan nan wani daga cikin manyan malamanmu na wannan ƙasa daga wata jiha ya kira ni, ya ce dan Allah malam ka sa na addu'a a daren yau, gobe za a yi rulin akan rigimar masallaci na. Kuma ba komai ya ja wannan ba, 'yan kwamiti ne, yawancinsu daidai da ahalari ba su iya ba, tare da girmamawa. Ahalari wallahi ba su iya ba. Amma za su zo mutum ya yi haddace ƙur'ani, ya haddace hadisai, ya yi kaza, kuma su a dole dole sai sun ja shi, saboda ba zai jawo a sallah ba, to bari su ja shi ta ƙarfin tuwo. Su ne wanda za ka ga idan lokacin sallah ya suna ta duba agogo, ana ta duba agogo, ya liman bai zo ba. Idan ofis ɗinsu ka je lokacin da suke aiki, in za ka yi awa guda ba su zo ba, baka isa ka shiga ba, su yi maka wulaƙancin da suka ga dama. Amma masallaci shine wanda ba sa iya jira a shi. Malam Jafar ya taɓa farke musu laya, ya ce idan kaga suna wannan kauɗin galibi sallar azahar ce da la'asar wacce ake ɓoye karatu, yanzu nan liman bai zo ba sai su shige su. Amma in kana so kai musu tsiya, yi jinkiri kar ka fito asuba, sai dai su yi ta tsaki, ba za su shiga ba, saboda ba sa so a ji fatiya su. To tare da dukkan girmamawa, kar ku zama irin haka. Kar ƙarshen rayuwa ya zame muku sharri. Kar ƙarshen rayuwa ya zame muku sharri. To sannan in kwamiti, tare da dukkan girmamawa, ku sani aikin kwamiti wallahi aiki ne wanda in aka tsaya aka yi shi da kyau, shine aikin gina al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya wannan al'ummar daga masallaci ya fitar da ita. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkaninsu product ɗin masallaci ne. Abubakar product ɗin masallaci ne, Umar, Uthman, Ali, kibaru sahaba, sigaru sahaba, kai hatta attabi'un, dukkaninsu product ɗin masallaci ne, ma'ana masallaci ne ya fitar da su. Kuma suka zo suka jagoranci duniyar nan, suka mulke ta. Allah ya kai duniya inda ya kai da albarkarsu sakamakon ƙyanƙyasar da masallaci ya musu, kyakkyawar ƙyanƙyasa. Idan kwamitin masallaci yana aikinsa, wallahi hatta matan anguwa an suka yi yaji ba gidajen iyayensu ya kamata su rinka tafiya ba, ina za su zo? Kwamitin masallaci ai sulhu. Mata a zamanin Annabi in suka yi faɗa da mazajensu ba gidan iyayensu suke tafiya ba, ina suke zuwa? Masallaci. Wannan ta zo ta ce mijina yayi min kaza, wannan ta zo ta ce mijina yayi min kaza, manzo Allah ya kira a sasanta. Wannan shine amfanin kwamitin masallaci. Yayin uwa masu albarka, masallaci yana da amfani na duniya da na lahira, shi yasa annabawa shi suke fara ginawa kafin su gina gidan kwana. Ku tambayi hatta waɗanda suka san albarkar ƙasa, na daga cikin abin da yake sa ƙasa ta yi albarka, fili yanzu nan yayi tsada, a samu babban masallaci a unguwa. Saboda duk mutum mai hankali wanda ya san kansa, ba mahaukaci ba, idan ya zo zai sai fili a unguwa ko zai sai gida, farkon abin da yake dubawa ina masallaci.
Abdullahi ɗan Abbas ya ce ku kalli matar Fir'auna da take neman gida a aljanna, sai da ta zaɓi maƙoci kafin gidan. Ikhtarat jara qabla dari, domin sai ta ce rabbi bin li, sai ta ce indaka sannan baitan. Yana daga cikin albarkar masallaci, in ba ku wannan satar amsar, yaran da ake ƙulla alaƙarsu da masallaci, guguwar zamani ba ta ɗibansu. Yanzu ku kalli duk yaran da suka zama 'yan shaye-shaye, 'yan sara suka, ku koma tarihinsu, za ku ga yaran da galibi gidajensu ba ma kusa da masallatai suke ba. Iyayensu ba sa kamo hannunsu su zo da su masallaci, a nan matsalar ta faru. Ku karanta tarihin Imamu Ahmad ɗan Hambali, mahaifiyarsa tana ba da labarin yadda ya zama abin da ya zama. Ta ce yana yaro babansa ya mutu, ya tashi maraya, da asuba nake tashi in yi alwala, in masa alwala, in kai shi masallacin Kufa. Da haka Imamu Ahmad product ɗin masallaci ne, masallaci ne ya sanadiyyar zamansa abin da ya zama. To sannan dukkanin masu aikata laifi za ku ga ba sa makotaka da masallaci. Duk unguwar da ake da dilan ƙwaya da wiwi, da an gina masallaci wallahi za su gudu, ba sai kun tashe su ba, za su gudu. Saboda aikin shedanci ne. Manzo Allah ya ce in dai za a yi kiran sallah to shedan ma uban shedanu fita yake a guje yana tusa. To da haka in ana kiran sallah sau biyar a unguwa, shedanu ba sa zama, la na mutane wala na aljanu. To ballantana kuma shegiyar uwa sai bukka. Kun ga masu aƙidar zagin sahabbai ba sa makotaka da masallaci. Fiya-fiyan kashe su masallacin Ahlus sunna ne. Mu wannan a Kano mun gwada ba ɗaya ba ba biyu ba. Akwai unguwannin da ake ganin sun yi sansani, wallahi da an je an sa harsashin masallaci sai ka neme su ka rasa, sun sulale. Wannan yake nuna maka ashe kenan masallaci in ya tsayi da abin da Allah da ma'aiki suke so a tsayi da shi a cikinsa, al'umma ce za ta gyaru baki ɗaya. Shi yasa Ahlus sunna suke bawa gina masallaci da kula da shi a bisa ga gwadabe na shari'a matuƙar kulawa, domin manufar Ahlus sunna shine gyaran al'umma. Allah madaukakin sarki ka ci gaba da jagoranci ga wannan ƙungiya tamu mai albarka. Shugabannin wannan ƙungiya, Allah madaukakin sarki ka taya musu riko. Allah ka kare su daga sharrin mutum da aljan. Allah madaukakin sarki kada ka bar su da dabararsu. Allah madaukakin sarki ko mun rintsi Allah ka bar mu mu zama naka. Allah ka kare mu daga fitintunin zamani. Allah ka iya mana abin da yafi ƙarfin mu. Allah ka taimaki addininka, ka taimaki littafinka, ka taimaki sunnar annabinka, ka taimaki bayinka na gargari. Jihar Katsina Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya zaunar mana da ita lafiya da dukkan sauran jihohinmu na wannan ƙasa mai albarka, musamman jihohi na arewa inda ake samun fitintunu da tashin tashina. Wannan cibiya Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta zamo sadaka jariya ga waɗanda suka assasa ta. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka gina musu da su da iyalansu da iyayensu da mu baki ɗaya gida a aljanna kamar yadda ka yi alkawari ga duk wanda ya gina maka masallaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Rayuwa, ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha, bakan damiyar nasiha.
Barakallahu
Ka tabo abubuwa da dama, musamman abin da ya shafi aqida da matsayin ahalin sunna da irin yadda alaƙar su take da masallaci da kuma wancaninka. Allah ya gafarta mana. Sadda malam yake gabatar da nasiha, sai ga shigowar manya-manyan malumanmu na nan cikin gida da kuma baki. Malam yana cikin nasiha, shugaban majalisar malamai na wannan jiha mai albarka, Dr. Nasiru Abdulrahman Funtuwa ya shigo. Shugaban malamai, muna maka barka da shigowa. Bayan shugaban majalisar malamai, sai ainihin wato kwamandan hizba na wannan jiha mai albarka, Fadilatu Shehu Dr. Imam Aminu Abu Ammar ya shigo wannan guri. Mai girma kwamanda, muna maka barka da shigowa. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Malam na cikin gabatar da nasiha, Muna ta magana cibiya wadda ta gina wannan masallaci. To, darakta na da'awa da gine-gine na wannan cibiya mai albarka, Sheikh Muhammad Saifuddin Yakubu Musa Hassan Katsina Sauti Sunna, shi ma ya shigo. Sheikh Saifuddin, muna maka barka da shigowa. Tare da shi akwai Dr. Kamil Balarabe Almadani, shi ma yana nan muna tattare da shi. Dakta, muna maka barka da zuwa. Nan kusa da malam zai tsaya, sai ga ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a wannan ƙungiya da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na ilimi na sanin doka da abin da Allah ya sauƙaƙe masu, wato mai girma legal advisor na jam'iyyar APC a matakin ƙasa, Barista Murtala Kankiya, ya shigo ga yanan. Barista, muna maka barka da shigowa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wato dai kana karatu na ce yau an haɗu. Wato sada ake kada muƙabalan da zama da kuma kaza, sai in ce to za a isa. Amma dai wasu saƙonni alhamdulillah sun isa daga baya, wasu kuma kafin. To wannan shine Barista Murtala wanda yake da waɗannan saƙonni. Allah wa wani sarki ya saka da alkhairi. Yan uwa masu albarka, malam yana cikin karatu sai ga shigowar wanda tun ɗazu muke sauraron shigowa ta yi, amma ni ya gaya mun baka da baka cewa dama zai biya garin Musawa kafin ya iso. Ina jin abin da ya tsaye da shi kenan. Shehin malami, masanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato darakta na seminar da conference na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, bayan ya shigo ya zauna. Sheikh Abubakar Abdulsalam, kama kara da lokacin ka da wajen minti 38. In banda Allah sa na yi tsayuwa irin ta daka wana yayana za mu Musa, ka san saba da kake ganin shi ya dube ni fiw. Yawa, to dan kake ga na yi fari fari. To in banda na yi tsaye, ina jin da sai ya dan gwada cewa kama karatu, amma na hana, sai dai ni zan wani. Amma dai duk da haka ba za mu bar haƙƙin mu ba. Insha Allah ta'ala za mu gabatar da Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya zo shi ma mu amfana da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe kafin tsallakawa malami na gaba insha Allah ta'ala. Akwai wani yana nan gurin, wani saurayi na yana cewa sai gari ya waye. Da ya ji karatu, ya yi karatu, ba sani ba ko an fita kanka ne, sai na ji kayi shiru. Insha Allah ta'ala malam zai zo ya ci gaba da karatu. Tare da shi akwai alarama Yakub Abdulkadir. Alarama, ka zo.